To ranka ya daɗe, wani hanyoyi ake bi domin a yi fataucin irin waɗannan mutane?
To ai hanyoyin an san su, saboda a tun farko na gaya maka waɗanda ya ƙunsa. Ya ƙunshi da iyaye, ya ƙunshi wani lokaci malaman addini, ya ƙunshi sarakunan gargajiya, sannan da su dillallan. To hanyoyin, kaga tun farko su dillallan za a kawo musu talla, a ce to gashi. Idan aka kawo musu, dama akwai wurare inda aka haɗuwa, daɗa ko wajen irin gyaran gashi ne, abinda ake ce masalun, ko irin hotel ƙanana haka, ko wajen wani cin abinci. To mu da yake wani lokaci kamar muna lura da wasu abubuwa, mun san irin waɗannan wuraren. To kaga ta nan ake cinikin. Sannan shi dillalin in tunda sun karkata ga mata don ya fi riba, sai da sun ganta to su ga shekarunta, sannan su ga kyawunta da tsayinta da kuma jikinta. To kaga na farko kenan, an ciro daga su waɗanda ya ƙunsa da dillalai, an zo inda ake cinikin. To idan an gama ciniki, daga nan sai hanyar da za a bi. Ina an ka yi? Turai an ka yi, ko Amerika, ko ƙasar Larabawa? Kaga wannan kenan. To idan Turai an kai, sun san hanyoyin. Kamar yanzu babbar hanya ita ce in daga Lagos ne, in Najeriya ne, inda na sani, to kaga za a je ta Benin Republic. Idan aka je ta Benin, za a kalwaɗo a shigo a zo Niger. Daga Niger da har a shiga a Morocco. To da an shiga Morocco, dama akwai wani tsibiri na da aka ce ma Melilla da Ceuta. Na tafi wuraren duka. To shi wannan waje shi kuma yana da takaddama tsakanin Morocco da Spain, saboda cikin Morocco ne amma ƙasa na Spain ne.
Na Spain ne.
Saboda haka su kuma 'yan Morocco, saboda wannan haushin, sai suna ɗaukan irin waɗannan mutane
waɗanda suka suka gudu za su shiga Turai kenan.
Sai su kai su wannan wajen. So ya zama wato nauyin Spain ko kuma ƙungiyar Tarayyar Turai. To suna nan wajen. Wannan kenan. In wani waje aka yi, Lebanon ko ina ne, to su kuma akwai hanyoyin da ake bi. To kaji hanyoyin.
To yanzu kamar mun samu hanya ɗaya kenan. To ai na ga wasu, ranka ya daɗe, sukan shiga ta Libya ne su tsallaka ta wannan kogin. Su tsallaka domin su shiga ta Italiya kenan ko Rome.
To ai kaga Yawwa, to ai kaga ka har yanzu ka sai mun sake dawowa Niger.
Kuma ya abin yake?
So wanda ya to da Ghana, Nigeria, Senegal, in Italy ta sama, to in ya zo Niger, dama akwai dillallan na nan, waɗanda su kuma in sun taho, to motocinsu na nan da suke shirya, akwai hotel ɗin da suka zama. To idan suka zo daga nan, sai a shigo Libya. In aka shigo Libya daga wani gari da ake kira ne Sabha. To daga nan akwai dillallan da za su kawo su Tripoli. To daga Tripoli dama akwai mashayin ne inda jirage suke, wannan za a sa su su ta yi wannan tsibirin na Italy da ake kira Lampedusa.
Lampedusa ƙwarai.
To da sun zo wannan tsibirin, kamar yanzu da dare, za ka iya hango wutan Lampedusa.
Daga Tripoli kenan gurin.
daga Tripoli, a wani gaban teku na Mediterranean.
bakin teku.
To dama su masu cinikin za su ce, to kun ga wancan wuta, idan kuka tashi da wannan jirgi, babu dama ko hagu, ku tafi tsaye. To dama an riga an saba, amma su waɗanda aka yi fataucin su ne fa direban jirgin.
To ba shi wanda aka ba kuɗin ba ne zai
A dillali ba ruwan shi, ya rabu da ku da nan. Dama dai shi zai jirgi, ya ba kowa jarkan ruwa don ruwan teku ba shawuwa, ya ba ku rigan sawa idan jirgi ya nutse, ku abin nan kada ku nutse kuma. Shi dillali abin da zai muku kenan.
To hanya ta biyu kenan. To hanya ta uku ita ce ta shiga ƙasashen Larabawa.
Na'am.
Ita kuma ya al'amarin yake, tunda mun ji na Tarayyar Turai yadda ake shiga da kuma Latin Amurka? Mu je ɓangaren Larabawa su kuma.
To ɓangaren Laraba mafi rinjaye, idan daga Najeriya ne har ma ko Niger da sauran makwabtan namu, to ana biyowa ta Chadi, nan ne babban mahaɗa. In Niger ka fito, in Libya ɗin nan ka fito, In Najeriya ka fito ko Ghana ko wani waje, to Chadi. Daga nan Chadi sai a shigo Sudan. To idan aka shigo Sudan, mun tafi da matata a Port Sudan, har ma tana musu tambayoyi, tana ce musu ina Sumbul.
Sumbu, ƙwarai, za mu zo kan Sumbu.
Yawa, to suka nuna mata, suka ce kuma ga Bakara nan ko menene?
Eh, Bakara, jirgin abin nan, babban jirgin ruwa.
Yawa, to duka dai suka nuna mata, saboda ta karanta a cikin wani littafi na batun Adon Dawa wai. Ni ban ma san da magana ba.
Adon Dawa, kabila ce da ke Port Sudan.
Yawa, to ka ji hanya ta uku wanda ta nan ne idan aka zo Sudan, su kuma suna da hanyoyin abi ta Yemen a shiga Saudi Arabia da sauran wasu ƙasashen Larabawa. To shi ma duk haɗari gare shi. Ana wato cin mutuncin mata da yara, ana karɓe musu kuɗi, wasu a ba su nan Sudan da sunan wasu za a kai su haji ko umara, duk dai abin ba zai yi ba.
Haka.